Imamu Tabarani ya zo da hadisi a Mu'jam al-Kabir, juz'i na 2, shafi na 212. Yana Sahihul Jami, hadisi na 4921. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la an yu'tana fi ra'si ahadikum bi maqitin, a samu mashacin ƙarhi a soka shi cikin kan mutum, ana caccakuɗawa tsakanin ƙwaƙwalwar shi da ƙashin shi. An fahimci wannan? Mun san akwai magangama nan tsakiyar kai ko? Inda nan ne maɗiga take, nan ne magangama na frontal bone, parietal bones ko? Guda biyu, da kuma nan occipital bone. So nan inda magangama take, to wannan gurin ya za a soka mashaci na ƙarfe sai ya kai can cikin ƙwaƙwalwa, a riƙa cakuɗa shi da nama da fata da ƙashi da jini da mi. An gane? A yi ma mutum haka nan bi maƙidin min hadidin, da macaji na ƙarhe, khairun lahu, ya fi alkhairi gare shi, min an ya masa imra'atan la tahillu lahu, bisa ga ya shafi jikin macen da bata halatta gare shi ba. Ganin haka shi ko Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, to ni ga karan kaina ku saurari ni ku ji. Yana a Sahihul Jami, hadisi na 2509. Yace ni ba wai in shafi jikin mace da sunan zina ba. Inni la usafihu nisaha. Gaisawa ma irin wannan da 'yan bana bakwai ke yi ko? In baka gaisa da mace ba, baka waye ba. Manya-manyan shugabannin ƙasashe, gwamnoni, menene da sarakuna na duniya, za ka ga yan haita manya-manyan tarurruka, sai a ga mace ta miƙo ma namiji hannu an gaisa ko? To shi Annabi ya ce yana tsoron Allah, shi bai haka nan. Shi tsoron Allah yake yi. Ya ce ban haɗa hannu da mace in gaisa da ita. Ummul Mu'minin Aisha ta ce kai ba gaisawa wannan ba ma. Ta ce wallahi ma masat yadu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yada mar'atin. Hannun manzo Allah bai taɓa shafar hannun wata mace ba ƙatsu da ɗai. Gaira annahu yubayi'uhunna bil kalam. Duk da mubaya'a ma ai da baki yake musu ko? Maza wannan zai ɗora hannu, wannan ya ɗaura, kamar wajen sulhun Hudaybiya. Aka yi mubaya'a, suna gama Allah ya kuma mala'ika Jibrilu a faɗa musu yadullahi fawqa aydihim. To mata sai dai su yi mubaya'a da baki, amma Annabi bai haɗa hannu da su. Sai ko ya za a ce ɗan jami'a wayayye, kai da ke jin kanka bature, kai iyayenka ma kuskure na suka yi suka sa maka Abdullahi ko suka sa maka Abdurrahman ko Abubakar. Kai ji kake ma ba haka ya kamata a su ake, ai kai Thomas Malthus ya kamata a kire ka ko Albert Einstein. Kai haka ya kamata, ko Maradona ko Ronaldo ko Messi ko Zidane ko can wani iri, haka ya kamata a kira ka. Kai bai ko kamata a kira ka da wannan sunan ba, Abdullahi mene ne kuma Abdullahi, kai da ka waye. La haula wala quwwata illa billah. Baka gane baka waye ba. Wallahi sai ka waye, sai ka tashi kiyama. Ronaldo yana shine masoyinka. Zai riƙa tuta masoyan Ronaldo su shiga bayanai. Su bi gaban Allah ce, ya Allah, waɗannan masu march pass masoyan Ronaldo ne. Mu kam Annabi Muhammad zai riƙa liwa'ul hamdi. Muna biye, muna biye, ila ma kai tuntube da ƙafa Annabi Ibrahim ko? Kana biye cikin waɗannan mazizan, su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, su Umar Al-Faruq, su Usman bin Affan, su Ali ibn Abi Talib. Mazaizi nagari. Rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Yanzu kai kam, mu kam cikin irin waɗannan mazaizan, kai kan kana can cikin jama'ar Ronaldo. Wancan kuma yana can cikin jama'ar Albert Einstein. Wancan kuma yana can cikin na Zidane ko? Wancan na can cikin na Messi, a yi ta tafiya. Dama an san inda za a. Ko ba haka yake ba? Wani kuma yana can cikin na mawaka, wanda Annabi ya ce a cika cikin ka da ruwan ƙurji ya fi alkhairi bisa ga a cika jikin cikin ka da waƙa. Ga mata nan suna ta tsiraici domin a yi ta aikata zina.
Domin mutane su kasa samun wannan garabasar. Mun san mun saba karanta hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mace da ta sa turare ta fita mazinaciya ce. Abu Dawud ya zo da hadisin ko hadisi na 4173. A ruwayar Nasa'i ma ta Abu Huraira, in ta je masallaci to ta koma gida maza maza ta yi wankan janaba, ita mazinaciya ce. In ta sa turare ta fita masallaci, mu kalli wannan, in ta sa turare ta fita masallaci to ta koma ta yi wankan janaba, domin ita mece ce? Mazinaciya ce. In ji wa? In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.